Ta ya zan ce Nafisa ta ci amanata? Ta ya zan faɗi wannan kalma da Turanci? Ka bi mu kan allo sai mu ga yadda za ka ce Nafisa ta ci amanata. Na farko, za mu fassara yadda za ka ce Nafisa ta ci amanata da Turanci. Na biyu kuma, za mu kalli meye ma'anar kalmar cin amana da Turanci. Na uku kuma, za mu duba waɗansu kalmomi ne suke maye gurbin wannan kalma na cin amana, wanda ba kullum da kullum za ka dinga amfani da wannan kalmar ƙwaya ɗaya ba. Don haka mu je kan allo. Mu duba mu gani. Nafisa ta ci amanata. Ya za ka faɗa da Turanci? Sai ka ce Nafisa betrays me. Nafisa betrays me. Kalma na cin amana shine betray, betray. Don haka akwai kalma na betrayal. So wannan kalma na cin amana shi ake cewa betrayal, betrayal. So other words that can replace betrayal, ma'ana waɗansu kalmomi waɗanda za su iya tsayawa a madadin kalma na betrayal, su ne kamar haka. Muna da backstabbing. Backstabbing kamar mutum ya cake ka a baya ne da wuƙa bayan ka aminta da shi, shine backstabbing. Na biyu, falseness. Falseness ma'ana ƙarya ko kuma ƙarerake. Mutumin da ko kuma Nafisa ta yi ta maka zalalan ƙarya a cikin soyayyanku, falseness, ba gaskiya ba, ka yarda da ita ba. Aha, dishonesty, haka ma nuna rashin gaskiya. Dishonesty, nuna rashin gaskiya. Muna da disloyal. Disloyal. Loyal shine kankan da kai zuwa ga wani. To opposite na wannan loyal ɗin shine disloyal, ma'ana mutumin da baya daraja ka, baya ganin girman ka. Kaddara dai kawai Nafisa ba ta daraja ka, ba ta ganin girman ka. Don haka muna da disloyal. Muna da word na ƙarshe, deception. Deception. Duka wa'innan kalmomi da ka gansu a nan gurin suna replacing wannan kalma na betrayal. A mai suna Nafisa ta man haƙuri, saboda wanda ya tambayar nan da sunan Nafisa ya tambaya, shi yasa ni ma na citing example da Nafisa, amma ba kowace Nafisa ba ne mai rashin gaskiya ko kuma da cin amana. Zauren Mu Koyi Turanci, ni ne dan uwa Aliyu Rilwanu. Ka liking wannan video idan ka samu wannan bidiyon educative, sannan kuma ka following wannan page ɗin saboda samun content na ilmantarwa ire-iren wannan. Zauren Mu Koyi Turanci, sai mun sake haɗuwa wani bidiyo. Bye bye.